Idan kika duba kafofin yanar gizo-gizo, manufofi na suna nan ciki, na lissafa su, kuma akwai littattafai wanda kowane local government da muka je campaign mun rarraba su na kan ƙudurorina da manufofina na wannan takara a wannan jiha ta mai albarka. Na farko, abu ne wanda kika sani wanda ya azabi kowa yau a Zamfara, shine matsalar tsaro. Saboda babban ƙudurina na farko shine kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu idan Allah ya ba mu wannan mulki. Ilimi, kamar yadda kika sani, yau a duniya idan baka da ilimi shine ƙashin bayan komai na rayuwa. Saboda haka dole mu yi duk abubuwan da za mu yi mu inganta ilimi a wannan jiha tamu, don yanzu mu ne na can baya. Kamar yadda kika fara ABCD Z Z Zamfara, to mu ne a can baya. Za a iya ba 'yan ta'adda kuɗi, za a iya zuwa a ba da cin hanci iri daban-daban, amma kuma ba za a iya biya ma 'ya'yan talaka kuɗin makaranta ba, ba za a iya kula da asibitocinmu ba, ba za a iya ba mata da matasa tallahi ba don su dogara da kansu. Amma ana nan ana yaudarar su, ana ba su ɗan abubuwa kalilan wanda za a yi amfani da su yanzu su samu biyan buƙatar su, kuma su shiga bala'i na nan da shekara 4 kamar yadda suka shiga bala'i na shekara 4 suka wuce. To da ikon Allah, Allah ba zai ba su wannan dama ba wannan lokaci. Kamar yadda muka yi imani da shi, Allah zai sa mu yi nasara, kuma in mun yi nasara al'umma za ta san cewa eh, akwai gwamnati da ikon Allah.
Mai girma Gamjin Gusau, a wurin yaƙin neman zaɓenka wurare daban-daban ka yi ta faɗa cewa jihar Zamfara jiha ce ta kasuwanci. Waɗanne hanyoyi ne za ka bi na ganin ka farfaɗo da kasuwancin
To alhamdulillahi, kin san me na karanta, kuma kin san aikina da na bari kan maganar tattalin arziki. Saboda haka akwai hanyoyi daban-daban da za mu bullo da shi, wanda wa'ansu za mu yi amfani da babban banki, wani lokaci za mu yi amfani da bankin nan na industry na masana'antu, za mu yi amfani da bankuna waɗanda suke a cikin ƙasa, mu ga ta wani hanyoyi ne za mu iya tallafa ma al'umma don su dogara kansu, su samu jari, su yi abin da ya kamata. Ba kuma wai nan cikin gida kaɗai ba, Allah ya sa muna da al'umma ko da a ƙasashen waje wanda za mu iya cewa su zo, mun ba su garanti su zo su kafa masana'antu a wannan jiha namu, wanda zai taimaka wajen ɗaukar al'umma aiki da ba da aiki. Bayan haka akwai haraji da za su rinka biya wanda zai taimaka wajen tafiyar da harkokin gwamnati da makamantansu. Za mu san yadda za mu taimaka mata, za mu taimaka matasanmu wajen mu tabbatar da cewa mun ba su training na abubuwa ayyuka daban-daban wanda shi ma zai taimake su a rayuwarsu da kuma ci gaban rayuwarsu. Za mu tabbatar da cewa mutanenmu manoma sun koma gona, ba kuma wai noma irin wanda muke da ba na ƙato da ƙato, a'a, noma ne na zamani ingantacce wanda za a yi amfani da na'urorin zamani. Za mu ga yadda za mu iya samu masu iri na zamani wanda za su yi amfani da shi. Akwai maganar taki wanda kamar yadda kika sani, don kishin da nake da shi, shi yasa har na zo na gina ma'aikata ta taki wanda yau a Najeriya kusan ita ce ta biyu wajen taki. Saboda haka duk waɗannan hanyoyi ne da za mu bi don mu taimaka ma manoma ta wajen iri, ta wajen taki, ta wajen na'urori wanda za su yi amfani da shi don bunƙasa aikin gona.